Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Lele Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 080 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai muku kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wannan nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. 'Yan uwa masu albarka, a wannan mako za mu ɗora inda muka tsaya, wato akan abin da ya shafi burur jinsi inda rijal fi asr hadis, wato sanyi, wato ta ɓangaren maza a wannan zamanin da muke ciki. Za mu tashi topic na 12, saboda topic yana da yawa, shi yasa muka ɗan yayyanke shi kaɗan kaɗan, saboda wasu 'yan uwa masu albarka ba su da lokacin za su iya tsaya su kalli bidiyo mai tsayi, shi yasa muke ɗan yin shi a taƙaice. Kama tashiru dirasa sabiqa, kamar yadda bayanai suka yi nuni wanda suka gabata, ila annan nisa'a, cewa su mata, fi fi'atul umriya, wato a mataki na shekarunsu, baina 25 wa 45 aman, wato tsakanin shekara 25 zuwa shekara 45, yutalibna bi kammi akbar bin jinsi, suna buƙata, suna neman wato waɗanda mafi girman, wato masu al'aura, ma'ana masu girman al'aurar da za su iya gamsar da su, su iya biya masa buƙata sai da suke buƙata. Wa zalika, da haka ne, li'annahunna asbahana mustaqillati iqtisadiyyan, shi sa zaga sun waye gari a wancan yaƙi, a wancan zamani fa sun taƙaitu, sun waye gari kuma suna masu menene? Ƙarancin tattalin arziki. Wala yakhfa wala yakhda'ana min al-ihtimaliyya hudusul haml, wanda kuma suna ganin ba sa iya samun abin da ya shafi wato faruwar ciki ko samu ciki, li'annahunna qadirati ala tahammul mas'uliyati, domin suna ganin cewa suna da ikon da za su iya ɗaukar wato wani nauyin su, wal i'timada ala anfusihinna, kuma dogaro da kansu. Wa yabdu anna hadha al-amru, kuma wannan al'amarin ya zarce ko ya ci gaba, qad zara'a ba'd an-nufur lirrijal, haƙiƙa ya haifar da ko ya shukar da sashin wasu mazaje da suke guduwa su bar mata, alladhina itadu an takuna nisa'i bi hajatin lahum, wanda suke ganin cewa lalle wannan matan suna buƙatuwa zuwa gare su ne, wa bi khawfi da'iman minhum, kuma ko da suna tsoron su, mimma ja'ala rijala ghayra mubalina bil jinsi, ta yadda su kansu mazan ba ruwansu da wannan jinsin, wato saduwa, natijatin nufurul ladina yash'uruna bi, wato kawai dai nasarar da za su samu, suna samun nasara ne ta guduwa wa su bar su. Kusan shi sa a shari'a ma ita yaddar mace tana jikinta. Shi yasa yana da kyau gaskiya, idan kana da kyau ƙara da wanka, lalle a nemi lafiya sosai da sosai. Alar ragam min man qadamar dirasa musharu ilaiha, a bisa kwaɗayi domin gabatar da wannan binciken da ya nuni a kai, illa anna daruratu litawdih al-farq bayna suluk al-jinsi inda zukur wal ina, wato lalura ce wai za a iya bayanin ta ƙarara sila sila wajen bambance tsakanin wato yanayi na lafiyar al'aurar ɗa namiji ko 'ya'ya maza da kuma al'aurar 'ya'ya mata, qabla kafin, wa ba'ad harbi, da kuma bayan yaƙin duniya na biyu. Lidhalika tu'tabar hadhihi dirasa, da haka ake ganin wannan binciken nuqtatun mufassiliya, wato wata aya ce Wacce take iya rarrabewa fi tarihi dirasatul jinsiya, a tarihin wato da aka yi wani research a abin da ya shafi al'auran namiji da mace. Kama annahu min ad-daruri, kamar yadda yana kasancewa wata lalura ce, an naqula, mu iya cewa, bi anna hadhihi dirasa, lalle wannan binciken, la tasibu kullun rijal aw kullun nisa haula alam, ba zai iya yiwuwa a siffanta kowanne irin ko kowanne irin mazaje ko kuma kowanne irin mataye ba. Illa annaha tufassiru, sai dai za a iya fassarawa ko kuma ana fassarawa ne, limadha nulahiz al-farqu fi suluq al-jinsi inda jinsain, me yasa muke wato tace bambanci tsakanin abin da ya shafi yanayin lafiyar al'auran namiji da kuma al'auran mace, qabla, kafin yaƙin duniya na biyu, wa ba'da harba alamiya thaniya, bayan kuma yaƙin duniya na biyu. Wannan dai shine a taƙaice. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba mu lafiya da zama lafiya. Yan uwa masu albarka, kadda a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.